Farfesa Wole Soyinka ya ce bai kamata shugaba Tinubu ya aika da sojojin Najeriya zuwa jamhuriyar Benin ba. Zai fi masa kyawu ya aika Seyi Tinubu domin irin dakaran sojojin da yake yawo da su, su kaɗai gayya wajen warware barazanar juyin mulki a kowace ƙasa.
There was nearly a whole battalion. And I think the next time the president should just call and say, "Seyi, go and quell the rebellion over there." I couldn't believe it.
Wannan ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa dole su nema kansu mafita, domin wannan gwamnatin bata damu da su ba, kuma ba mafita bace ba da gare su, domin bata damu da rayuwarsu ba, bata samu damu da dukkan abin da ya shafe su ba.
A yayin da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Tanimu Turaki ke ƙaryata batun cewa PDP ta dare gida-gida, gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya kammala shirye-shirye domin ficewa daga jam'iyyar ta PDP ya koma APC mai mulkin Najeriya.
Ni ina so gwamnonin nan guda shida da suka je bila suka dawo su yi wa jihohinsu bayani ga abin da muka jiyo, saboda haka su fara tattara kayayyakinsu ga halin da ake ciki.
Akwai wasu batutuwa masu ɗaukar hankali a siyasar jihar Kano.
Barau inda kura su ta kuka shine ba da sunan ata. A cikin wayannan jagororin akwai wanda suka ba da sunan kannan matansa, akwai wanda suka ba da sunan kansa, akwai wanda suka ba da sunan 'ya'yansu.
Dan a maye gurbin Tigo.
Dan mai gurbin Tigwarzo.
Ana ta maganganun cewa a daina kaiwa ne ziyara, a daina kaiwa ne ziyara. Duk wannan sabotaging ne ake wa Sanata Barau Jibrin, domin an yi masa a baya ba a yi nasara a kansa ba, ya zo ya zama sanata.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Fitaccen marubucin nan ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya mai lambar girma ta Nobel, Farfesa Wole Soyinka, ya bayyana matuƙar mamakinsa kan yadda ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu ke yawo cikin tarin jami'an tsaro da suka kai matsayin runduna. Da yake jawabi a wani taro na girmamawa ga fitaccen marubucin nan Odia Ofeimun, Soyinka ya ce lamarin ya firgita shi matuƙa, har ma sai da ya yi tuntuɓa zuwa ga ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu domin gano gaskiyar abin da idansa ya gane masa.
I was so astonished that I started looking for the National Security Advisor.
Wole Soyinka ya bayyana cewa lokacin da ya tambayi mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro game da lamarin, sai ya shaida masa cewa Seyi yana tare da shugaban ƙasa a wani taro. Ya ce daga baya ya gudanar da binciken kwakwab nasa irin na 'yan jarida, kuma ya gano cewa lallai ɗan shugaban ƙasar yana yawo ne da bataliya ta jami'an tsaro masu ɗauke da manyan makamai. Farfesa Soyinka ya ce wannan hali ba abin yarda ba ne, domin 'ya'ya ba su da hurumin amfani da ikon gwamnati kamar waɗanda aka zaɓa, kuma bai kamata su gaji tsarin ƙarfin iko saboda kusancin su da kujerar mulki ba. A wani ɓangaren na jawabin, Soyinka ya buƙaci shugaba Tinubu da ya sake nazari kan yawan jami'an tsaron da aka ware wa ɗansa Seyi Tinubu, yana mai jaddada cewa irin waɗannan dakaru sun fi dacewa a tura su yankuna da ake fama da matsalolin tsaro. A kalamansa masu kama da barkwanci, Soyinka ya ce idan fitinar tsaro ta tashi a wani ɓangare na ƙasar, mai yiwuwa a ce a iya aika Seyi ya magance ta domin girman tawagar tsaron da ke tattare da shi. Amma ya ce duk da wannan barkwanci, magana ce mai matuƙar muhimmanci a fahimci cewa wannan magana ta shafi adalci da daidaito a tsarin tsaron ƙasa. Ya gargaɗi cewa mayar da runduna guda kan mutum ɗaya tak abin dubawa ne, musamman a ƙasa da ke fama da matsalolin tsaro irin su garkuwa da mutane, hare-haren ƙauyuka na ta'addanci da miyagun laifuka. Domin tsaro ya kamata a rarraba shi bisa buƙatar ƙasa, ba wai bisa gata irin na 'ya'yan masu mulki ba.
This is not the first country that has a head of state. It's not the first country whose head of state has families. And I think children should know their place.
Farfesa Wole Soyinka kenan, fitaccen marubuci a Najeriya.
Hatta ita kanta jam'iyyar ADC mai hamayya ta ce daƙile yunkurin juyin mulki a Jamhuriyar Benin abin yabawa ne matuƙa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, amma kuma me yasa wannan ƙarfi na rundunar sojojin Najeriya ba a karkata shi ga daƙile watan da 'yan ta'adda ke yi da jinin talakawan wannan ƙasa ba? Ga dai kakakin jam'iyyar, Alhaji Faisal Kabir.
Muna yaba shugaban ƙasa bisa ƙoƙarin da suka yi na ƙoƙarin tabbatar da cewa sun ba su a samu juyin mulki a ƙasar Benin ba. Muna yaba musu, sai dai babban abin da muke tambaya shine, shin me yasa shugaban ƙasa ya kasa yin irin wannan yunkurin domin tabbatar da cewa ya kori wa'annan 'yan ta'addar da suka uvura 'yan Najeriya, suka hana mutane noma, suka hana mutane walwala, suke kashe dubban rayukan al'umma a kowace rana? Me yasa ya kasa yin irin wannan? In dai har shugaban ƙasa yana da ƙwarewa da gogewa da zai tura sojojin mu fa hana sojojin wata ƙasar kifar da gwamnatin wannan ƙasar, me yasa ba za su iya ba su samu wa'annan 'yan ta'addar da ba su kai sojojin nan gogewa ba, ba su kai sojojin nan ƙwarewa ba, ba su kawar da su cikin ƙanƙanin lokaci ba? Amma babu mamaki, tunda ita ƙasar Benin ɗin ai makociya ce ga Najeriya, watakila shugaban ƙasa yana tunanin irin wannan abin idan ya bar shi zai iya taɓa siyasarsa. To ka san shi kuma mutum ne wanda kullum siyasarsa ita ce gaba da rayuwar al'ummar da yake mulka. Amma idan da a ce gaba ɗaya na yin abin ne domin kare dimokuraɗiyya, a irin haka ta faru a ƙasar Gini kwanaki kaɗan da suka wuce, inda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan yana ƙasar ma a matsayinsa na wanda ya je yake wakiltar Afirka domin sa ido akan harkokin zaɓe, amma yana cikin ƙasar aka rufe ƙasar, aka kifa ƙasar, amma shugaban ƙasa bai irin wannan yunkurin ba. Amma tunda ita Benin ɗin maƙotanmu ce, watakila hakan yana ganin zai iya taɓa siyasarsa. Sai ga shi yau ma har majalisar Najeriya ta amince da cewa sojojin Najeriya su je ƙasar, a tura su ƙasar Benin, wanda majalisar bata taba amincewa ba ko fa ɗaya, bata taba tirsasa wa ko shugaban kasa da shugabannin tsaron Najeriya cewa a tura sojojin Najeriya jejin Sambisa ko jejin da yake Kebbi ko jejin da yake Zamfara ko jejin da yake Kwara domin tabbatar da cewa an kama wannan barayin jajin da kuma an kakkashe su ko an kama su an ɗau mataki a kansu ba. Wannan ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa dole su nema kansu mafita, domin wannan gwamnatin bata damu da su ba, kuma ba mafita bace ba daga gare su, domin bata damu da rayuwarsu ba, bata samu damu da dukkan abin da ya shafe su ba. Ita abin da ya shafe ta shine abin da zai taba mata kima da darajar mulkinta, wanda kuma tunda gwamnatin ta kasa sauke babban nauyin da yake kanta na kare dukiya da rayukan al'umma, babu wani dalili ko amfani mutane su ci gaba da zuwa mata ido ta ci gaba da mulkin Najeriya.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya. Ga dukkanin masu biye da kafafen yada labarai dai sun kwana da sanin ganawa ta sirri da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da wasu gwamnoni shida na jam'iyyarsa can a fadar mulki Villa da ke Abuja. Wanda wannan ganawa bata zo da mamaki ba ga waɗanda suka san kulle-kullen siyasa, sai dai kuma wasu na jefa ayoyin tambaya kan cewa wacce wainar aka toya. A kalaman Honorable Yakubu Muhammad Giredi na hannun damar tsohon gwamnan Jigawa kuma tsohon minista Badaru, ya ce wannan ganawa babu komai a cikinta sai albishir ga gwamnoni cewa sun ci taliyar ƙarshe.
Kowa ya ga shekaran jiya jiyan nan a yanda gwamnoni guda shida na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya suka gurfana a gaban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR. To alhamdulillah, bayan sun je ya gaya musu bukatunsu na rushe shugabancin jam'iyya, babu jam'iyya tana nan daren dam. Kaga danja ta farko kenan. Na biyu kuma cewar ba ma wannan bace ta sa na kira ku. Consultant da muka ɗauko daga ƙasar waje muka yi attaching ɗinsu da masana harkokin zaɓe na cikin gida Najeriya. Report ya fito, babu wata hanya da za a bi ku ci zaɓe a jihohin da ku kuke mulka, su wannan gwamnonin guda shida.
Amma kai ina ka samu wannan labarin tunda ba da kai aka
To ai shi ne aka ce idan kana so ka je gari ka saurari daka. Dole idan kana bibiyar abu duk yanda yake gudana za ka iya sani. Shi yasa muke cewa su bi harkar siyasa a hankali, ba harka ce ta ka bi ta ka taka duk wanda kake so ba. Wannan mulkin soja ake, kuma sojojin ma a yanzu mutane suke nema, ballantana mai mulkin dimokuraɗiyya.
To shi minista shi zai sauka minista mai murabus ne sanar da
Dan uwa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu automatically yana gaya musu cewar no way out a harkar siyasar ku, dai ku hakura a muku appointment, domin ba za ku iya cin zaɓe ba. Ba zan iya hakura da jiha guda don buƙatar mutum ɗaya ba a matsayina na wanda na ɗauki siyasa business, na ɗauki siyasa ra'ayi, na ɗauki siyasa wani abu da nake nishaɗantuwa da shi.
Au, so kake ka ce gar da gar ya gaya musu cewar ba za su
Sun sani ai. Ni abin da nake so ga shugabanni, ni ina so gwamnonin nan guda shida da suka je Bila suka dawo su yi wa jihohinsu bayani ga abin da muka jiyo. Saboda haka su fara tattara kayayyakinsu, saboda haka ga halin da ake ciki. An sanar da su jam'iyya tana nan daren dam. Sannan fawa
Shi ne nace shi minista mai murabus ne sanar da ku?
Minista mai marabus, ai mai marabus sunansa mai marabus kawai, sunansa tsohon minista.
Yanzu magana ake sabon jagora zai tafi a cikin wa'adin farko da yake kai, iya shine limit ɗin da ya samu nasara. Kuma na sani cewa in dai sauran gwamnoni guda shida ba su iya karɓar kaddara na wannan jawabin na Bola Ahmed Tinubu ba, ni na san Malam Umar Namadi zai ɗauka, saboda shi malami ne, kuma malami an sani da ɗaukan kaddara, an sani da yadda da akwai ko babu, an sani da juriya.
A tunda yana kan daidai ma ba ku kace kun yadda.
To ai akan daidai din zai sauka. Alaji, wannan siyasar fa ba wai siyasa ce ta tada jijiyar wuya, ta cin mutunci, ta zagi, ta kazafi, ta taka, ta wulakanci, babu wannan. Muna fatan Kiristofa Musa Allah ya bashi dama, dan shi ma dan arewar ne, Allah kuma ya sa hawansa ya zama alkhairi kamar yadda saukar minista Badaru alkhairi ce gare shi da mu da jam'iyyar APC.
Honorable Yakubu Muhammad Giredi kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Idan muka dawo Kano kuwa, kamar yadda aka sani, ana ci gaba da musayar ra'ayi tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC tun bayan umarnin sanyawa baki linzami da jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ga jagorori cewar su tsahirta da ɗaukar ɓangare a batun bayyana ɗan takarar gwamna a zaɓe mai zuwa. Wasu daga cikin magoya baya dai sun yi maraba da kalaman Ganduje, musamman ganin yadda ya iya siddinsa na hawa kan katanga a waɗannan kalamai, wato dai ya yi adalci na tsayawa baina sama'i wal ardi, ba shiga gidan Barau, hakanan kuma ba shiga gidan Gawuna. Sai dai kuma a ra'ayin wasu daga cikin magoya baya irin su Honorable Jamilu Abubakar Jaddagarko, duk wannan zazzafar kiyayyar da ake nuna wa Sanata Barau ba komai bane illa hassada game da matsayin da ya taka a rayuwa, kuma yanzu ma hassadar za ta zame masa taki.
Wannan Barau ai Jibrin Maliya tun yana rep ɗin Tarauni aka fara masa bita da kulli da hasada da irin maganganu da sauransu. Wannan ina ɗauko maka ne tun rigimar su da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a gwamnatin Obasanjo. Daga wannan lokacin aka so a datse Barau, ba zai sake motsi ba. Da kuma Allah ya yi cewar Barau yana da dogon lokaci a harkar gwamnatin Najeriya. Allah ne isan iya limit ɗin inda zai tsaya.
Saboda haka ko a gurin ku dai hassada ce ake ta yi masa take zama taki a gurin
To tambaya, wanne laifi Barau ya mutumin Kano?
A suna zargin ya tafka laifuffuka mana a siyasance.
Gaya mini su.
Suna zargin da shi ake haɗa kai ake magana akan kakaba dokar haraji da za ta zo ta azabtar da talakawa.
Ɗaya.
Sannan suna zargin cewar kwana-kwanan nan ma Alwan Hassan ya yi taro ya faɗi irin yadda Barau ike zuwa ike kutun kutun wajen ganin sai an daƙile wasu kujeru da ake samu 'yan jihar Kano ake masa appointment a kunshin gwamnatin tarayya.
Na farko dai, ka gaya min wata ƙasa a duniya waɗanda ƙasar da ake so yau idan ɗan bokon Najeriya ya tashi yake buga misali da su, wacce ta girma ta kawo inda take babu haraji. Matakin farko. Sannan na biyu, kai ka san idan ba abin da ya kamaci Najeriya ba ne da yanayin ƙasar da kuma yanayin yadda ake so ƙasar ta tafi, ana tunkara kakar zaɓe, kai ka san babu yadda za a yi shugaban ƙasa ya kawo wannan maganar idan abu ne na personal interest na kuma abin da bai cancanta a yi wa Najeriya ba.
Batun cire irin su Tigwarza kuma daga kunshin gwamnatin tarayya.
Na ji daɗi da ka kawo wannan magana. Magana cire mai girma Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo. Wannan in za a ji haushin DSP, to sai dai a ji haushin DSP akan ba da sunan Ata a minista.
To cire kuma Tigwarzon ba sai an cire Tigwarzon sannan za a ba da sunan Ata ba.
Cire ATM Gwarzo a minista. Na farko, idan ATM Gwarzo zai fara jin haushin farko, to ya fara jin haushin mutum bakwai. Waɗannan mutanen da zan faɗa. Na farko, ya fara jin haushin mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sannan babanmu, ubanmu, mentor mu, jagoran mu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dan takarar da yau APC takarar gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya mata takarar deputy gwamna, Alhaji Murtala Sule Galadima Garo, sannan shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, sakataren jam'iyyar APC Ibrahim Zakari Sarina, ɗan majalisar Bichi Abubakar Kabir Bichi, sannan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa Tudun Wada, Alhassan Ado Doguwa, sannan shugaban Elders Alhaji Nasiru Ali Kokoki, da sauran waɗansu ma da ban kama wanda dai suke da ruwa da tsaki, manyan jagoran Kano. Allah ya sa dukkanin waɗannan suna jina. Dan Allah dan Annabi su duba girman Allah, su duba irin haɗuwar da za su yi da mala'ikan mutuwa da kuma haɗuwar da za su yi da Allah, su ce ba su da hannu, ba su da masaniya, ba da su aka zauna aka yarjejeniya cewar kujeru sun yawa a arewacin Kano a dawo da wata santaral ba, ko a falon su rantse wa magoya bayan su ce ba su da hannu.
To me ya kawo zancen su rantse in dai har ba kai kana da tabbatar da zargin cewa suna da To me yasa
Ai shi sa na faɗa haka. So amma an zo an Barau inda kura su ta kuka shine ba da sunan Ata. A cikin wayannan jagororin akwai wanda suka ba da sunan kannan matansa, akwai wanda suka ba da sunan kansa, akwai wanda suka ba da sunan 'ya'yansu.
Dan a maye gurbin Tigo.
Dan mai gurbin Tigwarzo. Idan za a zo a zauna a yi abin da ya dace a APC Kano, a zo a zauna a yi abin da ya dace.
Honorable Jamilu Abubakar lakabin Jaddagarko, ɗan autan mawallafan jam'iyyar APC kuma shawuyan gwamnatin Asiwaju.
Shi kuwa Musa Muhammad Gwagwarandan ya leƙo ne daga yankin Albasu ɗauke da tambihi ga tsohon gwamna Ganduje da sauran jagororin jam'iyyar su da su gane cewa da mai kamafa ake yin kota.
Ka dai magana ta gaskiya ake so, kuma magana ta Allah, maganar jihar Kano, takara a jam'iyyar APC shine magana ta gaskiya, shine ra'ayin al'ummar jihar Kano wadda suka gamsu cewar in dai an tsaye da Sanata Barau Jibrin 11 na rana ya kada wa'annan 'yan koyan. Saboda haka muna kira ga shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano a tsaya a yi abin da ya dace, domin kuwa ana ta maganganun cewa a daina kaiwa ne ziyara, a daina kaiwa ne ziyara. Duk wannan sabotaging ne ake wa Sanata Barau Jibrin, domin an yi masa a baya ba a yi nasara a kansa ba, ya zo ya zama sanata. Kuma muna kira ga Babu Ganduje, kuma muna mai tuni game da abin da in ma ya manta mu tuna mishi. Lokacin suna yana deputy gwamna na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, haka aka zo tun ana yin tallansa a ɓoye, sai Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata na Fage suka fito suka bugi ƙirji a gaban Kwankwaso, suka tsaya suka ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya cancanta. Oh, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka ci ka manta kenan. Saboda haka muke kira ga shugabanni a tsaya a yi abin da ya dace. Sanata Barau Jibrin ɗin nan shine alƙibla ta nuna shine daidai wadda za a tsayar ya kada wa'annan 'yan sarin wadda ba su yi wa Kano komai ba, ba su agaza wa Kano ba, sun zo sun mai da Kano baya, sun lalata komai a jihar Kano. Sanata Barau Jibrin shine za a tsayar 11 na rana ya kada wannan mutane, ya fi duk sauran 'yan takarkaru cancanta. Domin ko magana ta Allah shine gwamnatin jihar Kano a yanzu ba ta magana duk wani ɗan takara in ba Sanata Barau Jibrin ba. Saboda haka muke kira a tsaya a nutsu, a tsaya a bi a yi abin da ya dace. Sanata Barau Jibrin ɗin nan shine kaɗai za a tsayar a jihar Kano mu ci zaɓe a ruwan sanyi.
Matashi Musa Muhammad Gwagwarandan kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya buɗe da sallama ga ma'abota wannan shiri, ya ce assalamu alaikum. Imalu ya yi ajiyar zuciya ya ce wannan karo wasikar tawa tambayoyi ne masu kama da hisabin duniya don neman bahasi daga jagoran matsakaiciyar tarakarmu, domin naji ya yi wasu kalamai waɗanda sun saba da abin da yake faruwa a zahiri. Man Imalu ya ce na ji jagoran matsakaiciyar turaka yana shelanta wa duniya cewar tsarin su babu sani babu sabo wajen yakar masu cin hanci da rashawa, har ma yake kira ga matasa su shiga cikin tsarin yaƙi da cin hanci domin ƙarfafa yin shugabancin jama'a a fayyace. Ikon Allah, wannan shine abin mamaki, wai mai bunu a gindi ya kai gudunmawar kashe gobara. Man Imalu ya ce ya kai jagoran matsakaiciyar turaka, idan har kana son jama'ar da kake mulka su gamsu cewa tabbas kai zakakuri ne wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, to lallai akwai buƙatar ka fito ƙarara ka ba su bahasin tambayoyin nan guda bakwai da a kullum suka gagara samun haske. Ko ba komai za su yarda cewa kai ɗin na daban ne, kuma kalamanka sun saje da kamanninka. A cewar Imalu, tambaya ta ɗaya, ina aka kwana game da zargin badakala a batun fitar da almajiran malam daga tsangayar cikin gida zuwa waje? Na san dai cewar kun yi alkawarin almajirai 1,001 za ku fitar, amma iya 418 ne kacal suka yi wacar fita a jadawalinku, wanda a dalilin wannan har kamo jagoran masu fitarwar a tsangaya mai zurfi aka yi a wancan lokaci, kuma wanne tudu wanne gangare, har zuwa yanzu ba mu ji inda aka kwana a game da dubbannan miliyoyin raguwar almajiran da ba su samu fita ba. Shin anya? Man Imalu ya ce tambaya ta biyu, ina aka kwana a batun kuɗaɗen magani, miliyoyin nan da aka riƙa cirewa duk wata daga akushin ƙananan turaku, har ma ka ce baka san an yi wannan barna ba? Shin zuwa yanzu ka dawo da al'umma haƙƙinsu ne, ko kuwa dai su ma babban ɓeran ɗinka ne ya yi habzi da su, tunda na ji ƙaninsa ne ma ya ɗauki gabaran yin wannan aika-aika? Amsar ka game da wannan za ta ƙara bayyana ka a matsayin zakakuri ta fuskar yaƙi da rashawa ko akasin haka. Tambaya ta uku kuwa, in ji Imalu, ita ce maganar kwamitin da ka ce ka kafa domin bincike a badakalar mayankar nan ta yamma da birni, wacce kuka yi zargin cewa mai babban gandu ne ya ce fanar da ita. Ita ma na ji cewa yaranka biyu, da mai wa mutane kai kafin ya kore su daga fada da kuma mai baka shawarar nan, su ne suka yi wa tanda. Shi ya sa ma bayan kwamitin bincike ya gano gaskiya, lamarin ya zama tamkar malam ya ci shirwa. Ko shi yasa aka ce yana yawo da court order a aljihu domin gujewa kamu? Man Imalu ya ce tambaya ta huɗu kuwa ita ce zargin da aka yi cewar yaranka sun yi fince a kuɗin diyyar nan da kuka biya ta dubunnan miliyoyi bayan kun rushe wa jama'a wuraren neman abincinsu. Abin sai ya zama biyu ga mari ga tsinka jaka, diyyar bata sami yadda aka so ba, sai kuma gashi dillalan amana sun yi ɗan hali ba kuma tare da jin wani mataki kwakwara daga fadar ka don nuna cewa tabbas kana kyamar cin hanci da rashawa ba. Man Imalu ya ce tambaya ta biyar da muke ganin ya dace ka amsa, ya mai girma lamba ɗaya, ita ce ta zargin nan da aka yi kan badakalar kebura da karafa bayan sauya fitilun hanya a matsakaiciyar turaka. Shin ya aka yi ne da waɗanda aka cire? Idan an sayar da su kuma ya aka yi da kuɗaɗen su? Tunda dai su ma haƙƙin jama'a ne ba ganimar mayanka ba. Tambaya ta shida kuwa, in ji Imalu, a kunnen ka kaji matan karkara suna cewa ba a ba su kuɗaɗen nan da kai a iya sanin ka kana sahalewa a cire su don ba su jarin dogaro da kai ba. Kuma banda wannan da kaji, bincike na ya gano cewa akwai ƙananan turaku da dama da wannan haram bai afku. Shin me yasa baka bi kadin wannan dukiyar jama'a ba? Idan kuma ka bi, wannan mataki ka ɗauka a fayyace da zai haska ka a matsayin jagora mai kaffa kaffa da haƙƙin al'umma? Man Imalu ya ce sai tambaya ta bakwai, shin ina aka kwana a game da zargin cewa akwai badakala a biyan tsofaffin 'yan dokar ƙananan turaku? Shi ma wannan batu yana da sarƙaƙiya da kuma ayoyin tambaya, kuma har yanzu ba a ji ka kafa wani kwamitin bincike ko kuma fayyace gaskiya kan al'amarin ba. Shin lamba ɗaya, ba ka ganin rijiyarka tana bayar da ruwa amma guga na hanawa? Ni Imalu ina ga ko iya waɗannan tambayoyi bakwai ka amsa da buɗaɗɗiyar zuciya kuma a fayyace, jama'a za su gamsu da ikirarinka na cewa tabbas kana kyamar cin hanci da rashawa. Akasin haka kuwa sai dai kurum a yi sha'ani wai na birni ya cuci na ƙauye, domin za a ci gaba da ɗauka cewa dukkan warja ce, wai shan makal makafi sun tsinci kansu a talatinin dare. Man Imalu ya ce tasanin da nake fatan yi ga lamba 1 shine ka sani cewa waɗannan tambayoyi fa ko da baka bayar da amsarsa a nan duniya ba, tabbas sai ka amsa su a ranar gobe kafin adalcin ka ya kwance ka daga sarƙa. Wannan alkawari ne da duk cikakken mai imani dole ya yarda da shi. Ni Imalu ina ganin ma babu buƙatar tunƙaho ko ikirarin tsarki ga wanda ya koka cewar amana ta yi ƙaranci tsakanin makusantansa. A dai bi a hankali kuma a riƙa ɗaukar mataki domin fatan gamuwa da Allah lami lafiya. Sai mun sake gauraya a sako na gaba. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.